Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon da sauran, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasance da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Sha'an Muhammad Gazawa TV YouTube channel. Masu kallon sauran mu, kamar yadda muka saba gabatar muku da shirin ra'ayin matasa ko ne mako, shine za mu gabatar muku a daidai wannan lokaci. Shirin ra'ayin matasa namu na mako, idan muku manta ba, mun yi bidiyo na kame wanda aka yi a wancan mako da ya gabata. To shine za mu tattauna a kai. Akwai al'umma daban-daban, ko kuma in ce yan uwa da suka fito suka karyata, suna kiran ba a yi kame ba. Akwai masu kiran kuma a yan unguwa ɗaya ne aka yi kame, wato Girgirish. Kuma duk wanda ya san Girgirish matattara ce ta 'yan Afirka. Idan ma aka akwai 'yan uwa da dama wanda idan suka zo su rasa makwana, ko kuma wani yanzu aka samu wani dan uwan shi ne ko kuma dan garin su ne ya zo ya nemi wurin makwana a wajen shi, sai ga ya hana shi. To can ne zai iya samu ya zo ya laba ko a titi na ya zama ba za a mai komai ba. To kuma akwai waɗanda ke cewa wai karuwai ne aka yi kamu da mashaya da 'yan misu ne aka yi kame. To akwai tsofi wanda an kama, akwai kuma matan aure wanda su ma an kama su. To su matan aure dan suna ba matan ka ba ko ba matan yan uwanka, duk sai ka yi bugun goro ka ce su ma karuwai ne. Ya subhanallah. Akwai kuma wanda ke cewa Bazoum shine ya sanadiyar hakan ga, saboda shugabar ƙoƙarin Libya ya zo a can sun tattauna akan haka, shine aka yi kamun yan Nijar kenan. To ai kuma idan kuka la'akari, ba yan Nijar kaɗai an ka kama ba, an kama yan Afirka da yawa, duka an kame su. An kama yan Ethiopia, yan ina, duka dai baki da kuka sani, baka fata, duka ayi kame shi. Kai ba baka fata ba, har yan Masar ina duk su an samu da ayyuka min su. Ne za mu tattauna da ku a wannan mako insha Allah. To sai ku tarbe mu a cikin shirin namu na ra'ayin matasa insha Allah. To masu kallon mu, kamar yadda muka yi muku alƙawalin shirin ra'ayin matasa, tattauna da za mu yi ta dangance da kame ita ce za mu tattauna. Shine muka yi to yan uwana wanda dai mu yi zama wancan mako dai. To al'umma da dama sun fito suna karyatawa, wanda suke cewa kuma bakin Girgir shi ne kawai aka yi, kuma wanda ke cewa wai karuwai ne da yan shaye-shaye kawai aka yi kame. To da haka ne muka ce mu yi wannan zama. Kuma akwai wanda ke cewa kuma shugaban ƙasar Nijar shi ne sanadiyar wannan kame. To da haka ne muka ce sai mun sake zama na biyu na ƙara gayyato yan uwana, ko kuma suka ƙara zuwa, muka ce ya kamata mu sake wani zama na biyu, don akwai yan uwa da amana arziki, akwai wasu da ba su sani ba, sai su ganin kamar eh haka nan ne kenan, don mu wayar da kanun yan uwanmu wanda ba su sani ba. To sai ku sa gabatar da kanku ga bakin masu kallo sai da yake dai an san ku ba baƙon fuska ba ce kenan.
Assalamu alaikum, sunana Rabiu Yahya.
A sunana Bukhari Awal.
To masha Allah. To daga cikin kuwa ne zan fara da shi, ko da yake dai duka dai tattauna ta zama duk mu ne ya ne Eh kenan ko ne na shi warta.
Duka dai ta zama ɗaya kenan, insha Allah.
To zan fara da kai dai, ka na kaɗan tsokaci kakin mu fara da Malam Rabi'u kenan.
Na'am. To da gaskiya dai a ni dai abin da zan cewa kamar irin wannan kamun da an kai, ko in ce zan yi magana ne dangance da mutane wa'inda suka kaman maganar da aka yi a wancan mako, tattaunawar da an kai a wancan mako. Ina so mutane su fahimta da wani abu, kamar su fahimci kamar mu irin yadda mun ka zauna mun kai wannan tattaunawa a dangance da wannan kamun. Lalle cewa mun zauna ne domin mu tattauna ba da wata manufa ba.
Gaskiya ne.
Kaman mu kaman muna nuna kishin 'yan ƙasanmu ne Afirka.
Gaskiya ne.
Ka gani kenan, idan dai haka na kishin 'yan ƙasan ku Afirka, irin wannan al'amarin idan ya faru, mutum kuma me yake yi, kuma me yake yi a rayuwa, kai abin da kake tunani shine kamar irin cin zarafin da ake muna a wannan ƙasa.
Gaskiya ne. Haka yake.
Saboda in ka gani, wai ba wai wannan kamun kaɗai ba, wannan ƙasar kowa ya santa dangance da irin wannan kame kame.
Wannan kame sosai.
Ba wannan shekarar kaɗai an ka saba yin shi ba.
Gaskiya
Ana yin shi kamar duk shekara dai, in ce kusan duk shekara ana yin sa. Sannan kuma ka san akwai mutane wanda suka ce a kamar Girgiyar shi ɗaya aka yi wannan kamun.
Yawwa, sosai ma.
Yawwa, to ka gani ai idan aka ce kamar Girgiyar shi ɗaya ne aka yi wannan kamun, duk wanda ya fito ya wannan maganan kaga bai yi adalci ba kenan.
Sosai sosai.
Bai yi adalci ba, saboda akwai unguwanni da dama wanda an yi wannan kamen.
Gaskiya ne.
Sannan ai idan baka manta ba, akwai wata shekara da aka yi irin wannan, a Girgiyar shi kaɗai aka yi shi. Kowa ya san cewa a Girgiyar shi kaɗai aka yi shi.
Wannan haka Gaskiya ne.
To wannan ai kaga ya sha bamban da wannan.
Wannan kaga kenan ya sha bamban da Gaskiya ne.
Ka gani ko? Saboda wannan kowa ya san a Girgiyar shi kaɗai aka yi shi, kuma a wuri ɗaya ne aka yi shi.
Wannan haka yake.
Kenan kaga wannan bai shafi sauran unguwanni ba. Girgiyar shi kaɗai ne aka yi shi.
Gaskiya ne.
To lalle ni iya abin da zai iya cewa dai yanzu kenan.
Tun da ni kaina akwai wani ma a cikin kafar sada zumunci da muke sada da wani ya ce wallahi a cikin Zanzur suke, Zanzur fa. Duk wanda ya san Zanzur kenan ka san ba cikin Girgir shi take ba.
To, ka gani? To ka gani, ba
cikin Zanzur ya ce an zo ni gida an kama mutane da yawa aka kama a cikin gidan. Ya ce har da 'yan uwan shi ma daga ciki.
Yawwa, to Wannan shine abin fahimta, wannan shine abin duba a nan kenan, ka gani.
Ka gani? Gaskiya ne. To Malam Rabu, kai kuma menene zaka ce, wani Tsokaci ne za ka yi dangance da irin wannan abubuwa masu karyatawa da suna cewa wai ba kame ne ba, kuma ba unguwa guda ne, unguwa suna da ya'ani suna cewa unguwa guda ne aka yi kame.
Insha Allah. Suna magana kan Girgir.
Suna cewa Girgir shi ne kawai, kuma suna cewa wanda an kai kame irin wa'annan ne mashaya kuma karuwai su ne an kai kame. To me za ka ce dangance da irin wannan mutane masu karyatawa?
Bismillahir rahmanir rahim. To wanga tsokaci na dukan wanga kame da kake gani, babu dan jihar da ba a kama ba farko cikin Nijar za mu cewa.
Sosai wannan.
Kuma babu dukkanin irin yankin Sahel mai shigowa Libya wanda ba a kama ba.
Sosai.
Ka san shi dan Nijar, kuma dan Nijar kima Bahaushe ko wanda ya girma cikin Bahaushe, wanda in ba kabila ka bace Bahaushe, in ka girma cikin ta, a ce ka baro irin mahaifanka ƙauye ko dai har yanzu su ba su bar yaransu ba, da ka shiga gidan kayi wani abu zaka ji an ce waga tabi'a ce ta Hausawa ka ɗauko.
Gaskiya ne.
Haɗin kai tun daga kakanninmu ne haɗin kai ya huta.
Ya fita.
Uwayenmu wanda suka yi saura suna da rai, in ka taɓa ɗansu yanzu babu zancen a sasanta daga nan, a'a, sai an je kotu ko gidan sarki, kuma abin da ya kamata a sasanta Wanda ya shiga tsakanin yaro masoyi, ka gane ko, amannan juna sai yayi kumya.
Sasanta daga gida. Gaskiya ne.
Bahaushe bai da haɗin kai. Bahaushe kawai shi kaɗai kan shi sani. Dukkanin ƙabilun da aka yi wa an ga abin a cikin Libya, na rantse da Allah, da wanda ke Turai da wanda ke cikin Afirka, kowa addu'a ce yake sawa ta Kiristanci ko ta Musulunci.
Wannan haka.
Dan Bahaushe shine ka san Bahaushe kuma dan Nijar babu wanda ya kai shi samun wuri Libya.
Sosai ma.
Shigowa da mutane, a hudda mutane, duk wani abu wanda ka sani, ko da irin a ce a yau beli ne, da ka duba za ka ga dan Nijar ne.
Sosai, wannan haka yake.
Ko da akwai wani kabila, in ka kasa su masu yin belin, za ka gani kishi uku, kishi biyu da rabi yan Nijar ne.
Sosai wannan.
Yan Nijar Allah ya ba su wuri, Allah ya ba su kamar irin me ake cewa a duniya, wanda wani bi ana cuta musu, suna biya wannan dama sai su yi shiru da dama ta su yi magana. Ana kakka biya kai dan Nijar ne, ka biya ƙasar Afirka fatarka.
Ƙasar Afirka da yawa.
Ka gane Shi ne za mu biyawa. Mu nan ba mu zancen Nijar ita kaɗai ba, zancen Afirka ne muka yi. Menene yasa ake mana haka? Shugabanninmu ne suka sa ake mana haka. To su ma su gyara ƙasar su.
Sosai.
Za su kalli ƙasar su ne ta zama kamar yadda ƙasar mu ta zama?
A'a.
No, su gyara ƙasar su, suna da gaskiya.
Gyara ƙasar su, gaskiya.
Kuma yana son mutanen mu su gane wanga sansani ne babba cikin Afirka, babu ƙasa irin ta ko gari, ba wai arziki ba ko kyau ko wani abu ne, sansani ne babba. Tunda aka yi Libya aka san moriyanta zuwa Turai da sauransu. Sansani nawa gare mu? Muna da Morocco cikin Afirka, muna da Tunisia, muna da Senegal.
Ga su su Aljazair.
Senegal ma mutane ba san shi ba, musamman 'yan Nijar da Maroc. 'Yan Nijar ba su suka sani ba sai masu karatu wanda da wanda suka san dai asalin abin. Don saboda ka tara 'yan Nijar 100 nan wannan sansanin, saura ba san su ba. Sun san dai daga nan wurin ga ana zuwa Turai, ko ba gane ba? To shi dan Nijar da inda ya samu wuri, matsala ta kan kama. Kuma ba mu ce ba duka Libya ana kamu. Ni bakin ciki na Bahaushe. Wasu ma sai gani suna neman wayar da kan al'umma ta wasu bangarori da dama. Zuwan wanga lamari sun hito, a'a, yan shaye-shaye ne, a mashaya ne, yan ƙwaya ne.
Mashaya ne, masu biyan mata.
Na rantse da Allah, cikin kishi uku wanda aka kama, na rantse da Allah, kishi biyu da rabi ba su shaye-shaye, ba su bin mata.
Wannan haka.
Kuma wallahi wallahi wani abin da suke taimakon da suke kai da ke laɓe, an baka wuri kana wata killa hammama ce, wani magewa ce kake wankewa, wani reno ne aka mana cikin Libya, wanda in ka ga ɗan Nijar guda 100, wallahi 95 'yan wahala ne, wata ne suke bi. Ƙabilu saura in ka ga 100, 70 ko 60 suna zuwa da aikin hannunsu. Baƙi masu zuwa na biya bayan su suna ga masu da junansu ne, suna aikin tiles, wani siminti, kai kuma sai ka jira ga wata.
Wannan haka yake. Wannan haka yake.
Da Allah mu tashi mu taimaka ma kanmu.
Wannan haka
Rashin sanin wannan shine muke mace yan uwanmu, ba mu san yancin kanmu ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko ba gane ba? Kakkace mana wanga mashayi ne, wanga wane ne, baki baki, dan Afirka, dan Afirka. Akwai yan Tuna ciki, akwai yan Morocco a cikin mu muka yi yawa, mu muka yi wahala.
Muka yi yawa, gaskiya
Ka gane ko? Mu ne muka yi wahala. Mutanen mu ba su san gaskiya, musamman Bahaushe. Kaga Bahaushe a cikin yankin Sahel, duk inda kaga Bahaushe, in ka tarda ƙungiyar su, sai ka samu suna cece ku sai cikin ta, ba su da haɗin kai ko kaɗan.
Gaskiya ne,
Haɗin kai tun daga kakannin mu ya tsaya. Uwayen mu yanzu da kaji yan rigima kaɗan sai an tafi kotu ko wani wuri. To ina kira ga Hausawan Afirka, yankin Sahel da duniya inda suke, da Allah ku so yan uwanku. Nagari yana iya zama na kirki, na kirki yana iya zama na banza.
Gaskiya ne. Sosai.
A addini ma ce in zaka so mutum ka so shi kaɗan, in zaka ƙi shi ka ƙi shi kaɗan. Masoyi na zama masoyi, maƙi na zama masoyi.
Maƙiyi na zama masoyi.
Kuma cikin matan da ake cewa duka karuwai ne, wasu in aka zo ne ake tirsasa musu su yi karuwancin. Ba ruwanka da addinin mutum.
Gaskiya ne wannan.
Ka gane ko? Kai naka in yanau kawai mun hito yanki ɗaya, fatan mu ɗaya, ita ce nake so mutane su gane. Akwai mata 'yan Nijar har yanzu suna can. Kuma duk wanda ya hito duk wanda ya hito
Kuma suna da aure.
Kuma da auren
daga yau dai abin da ya kai baya, wallahi ko ya gudu ko an yi belin shi da kuɗi, ko wani ya san shi cikin ikuna, kuma dan ya samu hanyar yi belin musho ne shi kan a harkar da tsaya samu abin da ya ci.
Wannan haka
Kuma mutane da dama da aka beli, eh, gaskiya.
'Yan Nijar- 'Yan Nijar samun wuri ga 'yan Nijar shi yasa ba sa tausayin 'yan uwansu a Nijar kin ma.
Ko nan ma akwai wani abokinmu ma.
Wa'annan mutane wanda kake ga Allah na kawowa irin wa'annan matsayi hali.
Wallahi wallahi, ko da sun ji kuɗi ko Allah ba su wani matsayi, su ma haka za su kasance.
Haka ne.
Wallahi wallahi, mutum duk irin batancin da yake, in kana dan uwan shi ko shugaban shi, bai hana Allah ya tuhume ka a cikin shi rana gobe kiyama.
Wannan haka yake.
Kawai ka bar mutum da addinin shi, kishi ya taso, kai kishin Afirka. Mun jima muna wahala, shugabannin mu suka samu wahala, su suka ja mana ita. Libya ta kai shekara kusan 30 tana fama a haɗe Afirka.
Gaskiya.
Da aka ga wurin ya zo daidai an kusa maciyahi, suka bi mutanen da kasa kashe, kuma yankin Faransai ne. Faransai ne suke aikata wanga aiki.
Su ne mana.
Yanzu ka duba renon Ingila, renon Ingila babu inda zaka zuwa ka diba sansanin sojojin Ingila suke, babu.
Babu.
Sai yankin Faransai. Babu inda zaka zuwa ka tada rigima sai irin mu. In ka ga babu rigima yankin Faransai, ka tabbatar da wa'annan mutanen bakin musulmi kaɗan ne ko sun je ne.
Wannan haka ne gaskiya.
Ka gane? Amma in dai musulmi sun yawa, sai ka samu tashin hankali.
Haka ne wannan.
Ka gane ko? Kanmu ya rabu. Dan Nijar in ya samu wuri ya laɓe, babu ruwan shi. Da wani ma da na gane shi dan TikTok, ina ga yan bautar TikTok ma zanciya, saboda za ka gane su ana kiran sallah suna sama har ƙarfe 4, 5 suna sama, babu ruwansu da sallah ko lokacin ta. An kama dubbanne mutane da yawa aka kama cikin Gilgamesh. Na rance da Allah sun yi ka kai saurin sallah, a kira sallah ta su yi sallah. Gilgamesh ma haɗa ce wanda an iya ɗauko ɗan uwanka bashi.
Gaskiya.
Lambar ka taɓa ce ko a cire layin ka, wani bi ai sati, wani bi sati 2, ko ba gane ba? A zo a zagaye duka girman Tripolin ga a rasa mai amsar ka. Wani ya san ka dan Nijar ma ne.
Gaskiya ne.
Gane ki a barawo ne yanzu a ce duniya ta lalace, karanta iccen ta, amma da a shigo Gilgamesh, wanda kare na su za su amsa shi in suna da kuɗi su ba da, in kuɗi kuɗi ne su ba da.
Gaskiya ne.
Kuma kai tsaye sai an samu ɗan garin su, ɗan jihar su, sai an nemo shi an gama shi da shi.
Gaskiya ne.
Da Allah mu nan ga yi ma 'yan uwan mu adalci, mu bar kuɗin goro kawai, ka hidda mai zanihi can tsakanin shi da Allah. Duwayenka sai ka je ma Allah da zanihi.
Gaskiya ne.
Duwayenka. Akwai wani wanda ya yi wasiƙa wai me ya kawo ku, bai san kaddara ba. Duk wanda bai rarra kaddara wani ba, ya jira tashi tana zuwa, kuma bai mutuwa sai Allah ya jarabe shi da irin wannan kaddara ko makamancinta wanda zai ta mai ciwo hatta tana mai baya. To mu nan ga yan uwan mu adalci. Ba a mana adalcin ba, ba a mana ba. Kuma suna da gaskiya su gyara ƙasar su, ka gane ko? Sansani ne wanda babu irin shi nan cikin Afirka. In suka bar ƙasar su, yanzu kasa su uku, kishi ɗaya ne da rabi ɗan ƙasa cikakku.
Sosai.
Saura da 'yan waje ne sun zo sun zama 'yan ƙasa.
Duka Duka manyan saura.
Ka gane ko? Duk sun gudu da ƙasar sun zo ne sun zama 'yan ƙasa. Su gyara ƙasar su, mu ma a gyara mana ƙasar mu. Suwa suka cuta mana? Ƙungiyar ECOWAS, manyan sojojin Afirka, 'yan siyasa Afirka da talakawan Afirka wanda ba mu da haɗin kai ba, ƙawata ba mu da ni. Musamman kai yankin Sahel ka shigo musulmai wa'annan, ka zo ga kabila Hausa irin wa'anda ke tare da su kabilu, wannan magana ta ƙare. Dukkanin ka duba irin ECOWAS, duk shugaban da zai hawa ya yi adalci, sai an kakkaɓe shi.
Sai an kawo da shi.
Sai sun zo kowa ya sa hannu a je a yaƙe shi. In aka zo wajen manyan sojoji haka zalika, ana kashe ƙanana.
Ana kashe ƙanana, na'am.
Su kuma suna hawa sama, sai su je a masa shawarar banza.
Kuma suna hawan mulki.
Ka kama an ce bauta ta tsaya, ƙarya ce, yanzu ne ake bauta ma sabuwa.
Wannan
Magabatan wanda suka wuce ana ba su madibi da kujera, kai sarkin gari ne ko mai wanda dai na sama ga al'umma ne, kai ra'a kama jama'a. To yanzu su ne ake kamawan saboda takardar Turai ko wani mulki cikin ƙasar ka ko wani ɗan abin da bai taka karya ya karya ba, dan dai a cuta wa miliyoyin al'umma.
Kuma ana
Yanzu ne matsalar sojoji, su matsalar sojoji, dan uwansu soja zai hawa wani su mara mai baya, sai su zo su kwaɓe shi. Mai demokurasin ya hau a yi siyasa ga ya taho ya gyara cikin kishi biyu ya yi kishi, cikin kishi uku ya kishi biyu. Zai iya sawa sai su kwaɓe shi. Kuma su ma wayo ne ake musu. Kuma duka renon Faransai su ke da wannan matsala, sun ƙi haɗa kansu, sun ƙi ganewa. Wannan ECOWAS da kake gani, da dukkanin wata ƙungiya da ke yin Allah wadai akan wannan abin, su yi ma shugabanninmu, manyan sojojinmu, ƙungiyar mu ta ECOWAS da ƙasar Faransa Allah wadarai.
Wannan shine abin duba gaskiya.
Allah ya ƙara mai da Faransa baya da ita da dukkanin mabiyinta da masoyinta. Wannan mutane ba mutane ba ne. Da wani mai bin goyon bayanta. Duk in ka ga mai wahala cikin Afirka, yankin Sahel, za ka gani wajen ƙasar Faransa ne.
Wannan
Duk inda ka gansu suna da sansani a cikin yankin, cikin inda suka rena.
Cikin wannan inda suka rena, gaskiya ne.
Ingila kuɗi kawai take so.
Ai wannan
Faransai su kuma abin da suke nema cikin ku, su sauya muku al'ada. In san ga al'ada mu ta sauya.
Ta sauya sosai.
Su sauya mana addini. In ga addinin mu ya rikice, ni in ba aqida ka nake ba ko take ba, duka ta gurɓace.
Wannan haka
Ko ba gane ba?
Gaskiya ne.
Kuma su ɗebe muku kuɗi, kuma su hana ku zama lafiya.
Su hana ku zama lafiya.
Har sun kai sun ƙare da yankin mu, sun ita fara shiga irin yankin Ingila. Kadibo Najeriya, yankin Ingila ne. Kuma UNICEF UNICEF in ka duba dukkanin irin yanki da irin wancan, inda ba yankin Sahel ba ne, din da aka yi rigima tana kawo sojoji ta zuba.
Kuma suna shiga.
Haka ne.
Gaskiya tana
An kawo su Libya, an yi matsala. An kawo su Niger, an kawo su Nigeria, an kawo su Chadi, Burkina, Mali, ba su yarda a kawo.
Ko ina ma da ƙasa da
Saboda su sun cutu.
Na'am.
Amma kwara mu mu yi cutuwa. To Allah ya ba mu shugabanni wanda ba sa tsoron Allah, bare shugabannin su da kaɗan cikin bayan cikin talakawa kuma wanda ba sa kishi. Yanzu duk wanda ka taba, ai mashaya ne aka taba. An ji mu duka duka yan unguwan da aka kama ma mashayan ne. Wasu ba su da haƙƙi a gare ka kai da kake musu haka nan. Gurin da ka samu Allah ya laɓe ka, ko arzikin da Allah ya baka, ko wani matsayi, ko aiki mai kyau, ko wai da Allah wayanka ya baka, ko
Kai Kai hoshi mai kiran mai kiran waye mashaya ne, mai kiran
Wai kuma ni bakin ciki da hada mata arme ko mata arman ga yan Nijar.
Sosai ma.
Hada tsohi maza da matan.
Gaskiya ne.
Dan ba mahaifinka ba ne, ba mahaifina ba ne.
To.
Ko dan ba yakka bace, ba kanwata bace, ko dan ba mamaka bace, ba mamata bace.
Gaskiya.
Dan Allah in abu ya taso irin wanga, ina son yan Nijar masu jin yaren Hausa da wanda ya girku cikin yaren Hausa ya ki al'adar shi ma ta haɗin kai ya zo ya gama da wanga yaren Hausan. Akwai kalilan ne masu wannan, da Allah ku gane. In irin wanga rikici ya zo, babu na banza babu na kirki, ɗaya muke. Ana wulaƙanta mu saboda shugabanninmu sun ja mana wulakanci.
Gaskiya.
Ba sa tsoron Allah, bare bare annabawan Allah.
Su Haka ne.
bare littafin Allah. Ku tashi mu kama matasa, mu haɗa kanmu, Mu ba ɗiyanmu da ƴaƴanmu.
Mu haɗa kanmu, gaskiya.
Mu yanzu tamu ta ƙare tarbiyyar da ya ta kamata su yaƙan mana wanga ƴan mugun nihin Faransawa. Shugabanninmu mu halas ta ƙare musu, ta ƙare mana.
Na'am.
Sun ba da bori kan yaho, musamman yankin Faransai su muke ta ƙara ma Allah wadai Faransai.
Gaskiya.
Ta inda ka gansu suna da sansani a cikin inda suka rena, da kaga an zamana lahiya wurin nan musulmi kalilan ne.
Gaskiya.
Kuma da duk wanda ya ki wanga abin na Libya, wallahi Allah baya da imanin shi bai cika ba.
Gaskiya ne.
Babu ruwanka da imanin mutum, babu ruwanka da addinin mutum. Kai dan Allah, kamar yadda Allah ya ce maka, yanda ka kula da kanka ka kula da rayuwar dan uwanka. Kai ma aya ce Allah ya aje mana gaban mu.
Gaskiya ne.
Shaye-shayen kake, wasu ma bakin ciki sun bi matan sun bari.
Sosai.
Amma da su ake gamuwa ana wanga cin mutuncin.
Gaskiya ne.
Gaskiya haka ne.
Wata baiwa Allah wallahi wallahi ba ta baro sunan gidansu da karuwanci sai ta zo Libya ke tarsasa ta karuwanci.
Gaskiya ne.
Na ga da yawa. To da Allah ne makan mu adalci. Dan Nijar, dan Nijar muke kira, Bahaushe mai jin kalmar Hausa ko wanda ya baro yaren shi zo cikin Hausa ya girma, ko ya girma cikin Bahaushe mai ara kalmar Bahaushe ta rashin imani.
Sannan kuma gashi ai ka gani.
To da Allah da Annabi kuma kanku kiyamar leli, duk abin da ya shahe ka dan uwanka baki dan Afirka ya shahe ka, ya hori ya baki, kawai naka naka ne. Babu yankin da ya rage da wahala illa yankin Sahel kuma yankin Faransai.
Gaskiya ne.
Har sun ƙara shaida yankin Faransa ma sun fara shiga yankin Ingila irin Nigeria.
Ingila gaskiya. Da sunan kuma an ba ku 'yancin kanku.
UNICEF hada Allah wadare suke, Allah wadare suke ta manahanci. Su suka ba da kayan yaƙi da ake kamun mu. Sun ce mun cika Turai.
An cika Turai gaskiya.
In suka je ƙasashen Larabawa ko ƙasashen Afirka kai taimako, rabi makamai rabi abinci. Abincin ma wanda ya lalace da maganin wanda ma ba a san su ba ko binciken su ba a yi.
Gaskiya ne.
Allah ne kawai ke kare bayan shi.
Allah kaɗai ke karewa, gaskiya ne.
Allah ƙara kare mu ya kare mana imanin mu.
Amin, summa
Amin ya
Mutane mu haɗu gaskiya, an yi mana ba daidai ba. Shuru shuru kin ga da kake ji ana ku ɗan Nijar wace ce ku an san da ku ba ku da rigima ba ku da matsala, a yi ta daddaka kuwa kuke so, musamman Bahaushe. Kaga Bahaushe, la ilaha illallah, kabilar Bahaushe da wanda ya girma cikin Bahaushe, da Allah ku sake tunani. Babu ruwanka da addinin mutum, babu ruwanka da lalata ce kai, ba wayanka ba ne ya gyara ka.
Wannan haka yake.
Gaskiya.
Ba dabara ka bace ta gyara ko ta baka inda ka laɓe. Ka dubo garin ga mu duka duka wahala ce muke yi.
Duka sosai.
95 wahala ce muke yi.
Gaskiya ne wannan.
Amma wa'annan sauran kabilu da aikin hannunsa suke yi.
Sosai ma.
Ana zaga mu yan ne in kaga wallahi Balarabe zai ɗauke ka aiki in ka irin sa tiles, karo, wani fenti da sauransu, walda da wani abu, gareji, wallahi in ka ce dan Nijar ne sai ya ce kai ba dan Nijar ba ne, gwada min takardar ka ko
Haka ne wannan. Haka ne, haka ne wannan.
Gaskiya ne.
Saboda ba sama da wannan ba, mu an sama dai kawai ga mu nan zube, ba ma kula da junan mu, ba mu da imani. Baran gama gaskiya, imanin mu kalilan ne, masu imani kalilan ne.
A gaskiya ba mu da haɗin kai.
Ba mu da haɗin kai kwata kwata.
Gaskiya babu haɗin kai gaskiya.
To don haka nan kuma kama junan mu, ba ɗiyan mu tarbiyya masu zuwa, kuma mu nan ga tanatar da kanmu da mu da manyan mu, mu kan mu adalci.
Gaskiya ne.
Ba mu kan mu adalci. Libya abin da ta yi tana so ta gyara ƙasar
Wannan gaskiya
Ai idan da haɗin kai ko Idan da haɗin kai ya kamata a ce in ka ga ɗan uwanka wanda ka san Bahaushe ne kuma ɗan ƙasar ka.
ta kuma sansani ne babba. Kuma magana ta wajen Bazan bazuma wuri ya ƙure mana. Libya da kake gani da Nijar babbar iyaka ce wadda dukkanin mutanen nan suke kwararwa, kuma sabon shugaba da sabon mai riƙon ƙwarya sai sun tantamna wurin abin ga tsaro tsakanin Nijar da 'yan ta'adda, an tantamna da wurin kasuwanci kamar irin 'yan uwanmu masu shago da aka ce kasuwanci, har da mata masu talla da roba, ana sai da wake da shinkafa ko menene mai
Da yanayin kasuwanci.
Sosai, sosai,
talla yake yi, mai sana'a ce kasuwanci ne. Amma kun gani 'yan kasuwa mu ke fama da matsaloli, kun ba gane ba, an tantamna kan shi, an tantamna kan 'yan gudun hijira, to babu kowa ne.
Ba kowa gaskiya duka ne.
Ta shafi kowa. Kuma don da ya san Libya dukkanin watan 10 Zuwa watan 11 sai an yi shi
Sosai sosai ake kamu.
Sai an yi
wanga aiki sai an To yana muni, yana muni fiye da yadda ake yi baya.
Wannan haka yake. Tun zamanin ma shugaban.
Libya ta kai shekara 30 da wani abu tana neman a haɗe Afirka, sun kiya.
Sosai.
Kuma yankin Faransa ne.
To.
Suna nan manyan sojoji da wagga ECOWAS tashin amana. Dukkanin wanda mai kawo haɗin kai sai an kai shi, sai sun je can sun sa hannu an kai shi.
Tarshen amana, gaskiya.
Mu gaya ma juna mu gaskiya, musamman Bahaushe, ina gaya maka.
Wannan gaskiya.
In ka taso irin wannan, dan Allah dan Annabi, kawai ka tsaya wurin tsayin daka.
Kamar
An wulaƙanta maka fata, an wulaƙanta maka fata, yaranka, addini kawai Allah shi mai shiriwa.
Ka san babban ƙalubale. Ka san babban ƙalubale, kamata ne a ce mutum idan ka ji abu ko ka kalla a ka ga sun wallafa abu a cikin kafafen sada zumunci, ba fitowa za ka yi ƙarar ka karyata ba.
Ba kamce. Na'am.
Za ka yi tambaya idan kana da yan uwa a cikin ungoyin da suka ce ai ya kawo yau, sai ka kira ya haka shi ka tabbatar da eh haka ne ana kamu ko ba a yi kan ko ka
A cikin unguwoyin da aka kamu yauwa.
Na rantse da Allah, Malam Sha'ibu, mutanen da ke da hannu yanzu kishi biyu, kishi uku, kishi biyu da rabi ba su wannan aikin da ake zargin su da su.
karyata.
Kuma rashin
Haka ne.
Ba sa yi.
kishi ne. Kuma waɗanda ke abin matsala ta bakin ciki na musulmai ne, kuma akwai yan
Haka ne.
Musulmai ne, gaskiya.
uwansu musulmai, har da matan arme da mazan arme.
Haka ne. Haka ne.
Ni bakin ciki na da ku kenan.
To.
Sannan kuma ka san wasu suna magana.
Wai da wanda ya samu ya laɓe kawai, shi wancan gane ke a'a bai da hankali ya zama can.
Ka
Wai duk unguwan nan, duk garin Tripoli babu unguwa mai arhar rayuwa irin ta, kuma ba kowa ba ne zai zo ya samu sa irin wanda ka samu ko irin wanda na samu, kowa da irin tashi daban. To mu tausaya ma junan mu.
Haka ne.
Wallahi wani rashin wurin zama ne ke sa shi na zama wurin can.
Gaskiya ne.
Na rantse da girman Allah da yawa arhar wuri.
Kuma akwai wani kuma akwai wani aiki ne kai shi wannan.
Gida an ka shiga cikin gari daga 350 zuwa 500 yake.
To.
Mun gida mai ɗaki uku da ka sami 1500, jikka 150, nawa kake samu wata?
To ka gani nawa kake samu?
Nawa kake ci? Nawa kake biya haya? Nawa za ka aika gidanku? Da Allah mu yi makan adalci da Allah.
Gaskiya ne.
Da karuwan da yan shaye-shayen wasu ba mutane ba ne, daga cikin mu suka huta.
Wataƙila ma kana da iyali.
In suka shirye yau cikin mu na kirkin, Allah zai iba ya bata wasu.
Gaskiya haka ne.
Gaskiya ne.
Shi ya ga dama kuma haka ya faɗi zai yi.
Na'am.
Gaskiya ne.
Ka yi addu'a Allah ya kare ka, ya ba su lahiya, su ma ya ba su sauƙi.
Gaskiya ne.
Mu yi makan adalci. Kada Allah baka wurin zama, an san Balarabe ya sa maka AC ko kana harkokinka, kana ganin ta kai maka wayanka ne ya hudda ka. Wallahi ba wayanka ba ne.
Gaskiya a'a.
In aka bugo maka a ce ana abu kaza, dan abin ne yayi muni, ana yi wa ɓangare da dama wanda ba irin wannan ba. Na rantse da Allah ba ka gane sai in kana biyar shafin su na marubuta za ka ganewa.
Gaskiya haka ne sosai
Haka ne wannan.
Wanga wani ba riga, wani da gajeren wando, kuma ana zargin mashaya ne.
ma. Wani da wannan gaskiya.
A ɗauki wannan hoton a kai gidanku gaban iyalinka da uwayenka, ta zai an tarra ka saman mace.
Haka ne.
Saboda Allah mun yi makan adalci.
Ko a ce an tar da ke kana shaye-shaye.
An kirawo ka an ma abokan, eh wallahi ban sani ba, amma da mu ne garin ga kamu ana yin shi, ka wuce babu gita ka dawo akwai gita a kame ka, kana tahiya a kame ka.
Da
Sosai.
Ƙarshe ma ɓarawo sakare zai zo ya kame kai ma wulaƙanci, amshi ma abin da ke gare ka.
takardun ka ma kuma kama.
Yanzu wanda aka kama, wai da Allah an maida musu wayoyinsu, an maida musu kuɗin da aka iba ga aljihunsu, an maida
Sosai.
Ba mai da ba.
musu kayan da aka iba ɗakin su. In suka hito ka ba su ɗakin da za su zamna.
Ba lallai ne.
Kuma wasu
Ba lallai ne ba wannan.
Kuma yanzu duk wanda kaga ya hito a wanga lokaci dai daga yau juma'a abin da ya baya da kuɗi ne koko ya tsero, nawa ka ba da aka hudo shi?
Haka.
Na'am. Wasu ma wasu da takardunsu da komai kuma an kama su.
Dan ba dan uwanka ba ne da takardunsu.
Sosai ma. Kashe ai akwai wani bayani da na ji ya yi shi.
To wanga mutane suna da gaskiya su gyara ƙasar su. In su gabaninmu suna da mutunci, suna da jin kumiya, su gyara mana Afirka mu koma mu zamana. Ba su tayuwa su ma su saki ƙasar su ta koma kamar da ƙasar mu ta koma. Su gyara ƙasar su, amma an mana cin zarafi.
Gaskiya ne.
Duk wata ƙungiya da ta kawo kukanta wani wane ne cin zarafi gaskiya ne. Allah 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 aya ya kawo.
Gaskiya ne.
Ya karrama bani Adam, kai ma dan adam ka karrama shi.
Ka karrama shi ba.
Mhm.
In za ka so mutum ka so shi kaɗan, in za ka ƙi shi ka ƙi shi kaɗan. Ka gane ko? Can tsakaninsu da Allah abin da suka yi ma dan adam.
Halas
Ka gane ko?
Gaskiya ne.
gaskiya shi kenan.
Amma ga mutanen Allah wazare can bayan mu da muka baro.
Mhm.
Shugabanninmu, ECOWAS, manyan sojoji, Faransawa, 'yan siyasar Nijar, 'yan siyasar Afirka.
Ɗan siyasa Afirka za a ce baki ɗaya.
To dan Nijar ka fi kowa samun wuri wurin ka ji tsoron Allah a cikin Libya, in abu ya samu dan Ethiopia, dan Mali, dan Burkina kawai ya samu.
Haka ne.
Ko kwara guda ne ya samu ya same mu.
Kuma ka haka ne. Ka san babban ƙalubale na kamiyon gar aka yi mutum komi takardunka complete kin takardun kuma sai an kama ka.
Inda Afirka ne.
Zance ne mai tsauna dan dai babu cikakken lokaci.
To shi yawa shi kaga ya fito ya karyata ya ce wai in baka san abu ya shafe ka kai takardu.
Yanzu.
To bai wai yawwa, eh haka ne, haka yake faɗa.
Ko ka yi takardu ko ka koma cikin gari ka zamana, su ganin suke dabara su ce sa suka zamana nan wurin. Ko ba gane ba?
Mhm, mhm, mhm.
Su su ɗauki kaya, su ɗauki kuɗin
To wannan kuma babu dabara.
Mhm.
su yi saye-saye, a zo a yi bidiyo a tura.
Sannan kuma
Ni bakin ciki na hada wanda wasu suna wayar da kan al'umma amma suke mabagon abin kuɗin goro.
Sannan kuma muna so su fahimci cewa
Kai mai wayar da kan al'umma mai neman inci, ka gane ko? Babu ruwanka da na banza da na kirki, naka naka kawai, a baka naka ko a gyara maka naka ko a baka abinka in naka ne.
Shi kenan.
Ka gane ko?
gaskiya haka ne. Sannan kuma su abin da akwai abin da nake son kuma su ƙara fahimta, su suna
Sakamakonka da sauran abinka na wajen Allah.
Mhm.
tunanin kaman Mu da muna zama ne a cikin unguwa muke kawo wannan maganganu. To mu ba ma a unguwa Amma duk abin da ya shafi wannan unguwa in
mu ba unguwar muke ba.
Kuma kaga ya shigo cikin gidajen mu.
Afirka ne kawai shi kenan.
Ya shigo cikin gidajen mu.
Ka gani?
Ka gane ko? Ya shigo cikin gidajen mu.
To.
Kuma ba yankin muke ba. Ya na farko da aka yi bakin yankin aka tsaya. Kuma ko can akwai na kirkin, akwai na banza.
Sosai.
Wannan gaskiya ne.
Tun da unguwar yawa gare ta. Ba lalle ne a ce duka unguwar wai a ce ana yi.
Wallahi mutanen mu ba san gaskiya. Duk wanda Allah ya ruha ma asiri ya labar da shi wuri kawai, tun daga can Nijar kin ko Afirka har zuwa nan wurin, duk kabilar da ka gani, na rantse da Allah addu'a ce suke kan wannan, banda Bahaushe ko wanda ya girma cikin Bahaushe.
Sosai ma.
Wallahi wallahi, duk wanda ga yayi musu wannan mutumin, ka ji yaran shi, bakin shi akwai yaran Hausa.
Sosai.
Tsanin rashin kai haka muka taso. Ba ruwanka da makwabcinka ko dan uwanka, daidai da addinin mu ma yaƙi muke cikin shi. In ba aqida ta kake ba, kai wai ba musulmi ba ne. Duk wanda ya ga Laraba, ya ga Turawa mai addinin Musulunci, ya ga yadda ake addini. Kai baka isa baka ji gulman liman ko ladan ko ka je ka cikin yau in ka je a zahar sai ka mata sallah biyu ko uku baka sani ba, 12:30, ƙarfe 1, ƙarfe 12:30, ƙarfe 3, ka ga nan dai.
Zancen dai yana da yawa ai.
Yana da yawa.
Sai dai da ƙarancin lokaci.
Karancin lokaci gashi yana zuwa kenan, sai mu tarbi kenan wani mako mai zuwa kenan insha Allah. To masu kallon mu da sauraron mu, nan dai za mu tsaye da wannan shirin namu na wannan mako insha Allah. A madadin abokan aiki na wanda mun ka tattauna wannan, muka wannan zama, insha Allah sai ku tarbe mu kenan wani mako mai zuwa. A madadin abokan aiki da suka tallafa mana mun ka gabatar da wannan shiri, muke ce da ku ma'assalama, mu huta lafiya.